Ya fifita su. Shi yasa zamanin manzon Allah suka zo kuloli ko kuma talakawa suka zo suka samu manzon Allah suka ce zahaba alud dusur. Talakawa suka ce kai, mu fa masu kuɗi duk sun tafi da ayyukan alkhairi. Manzon Allah ya ce menene? To suna yin alheri, suna yin sadaka, suna zuwa aikin addini, duk aikin da aka samu mu yi suna yi. Sai manzo Allah ya ce eh, wannan kan yayi kam yayi, duk abin da za a yi sai dai kuma za ku ƙara da su istighfari da halala da tahmida, subhanallah walhamdulillah. Sai kuma su masu kuɗi suka fara subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Suka ce to kowanne fa mun je mun bar su da wancan sun fi mu kuɗi, to mun zo muna yin wannan su ma sun kama sun shiga yi fa. Sai manzo Allah ce idan dai mutum mai kuɗi ne mai taimako, kuɗinsa mai albarka, ba kuɗin cultism ba, ba kuɗin sikiro ba, ba kuɗin wato haram ba, kuɗinsa zaka ga yana taimakon addini da kuɗin, kuma zai dinga taimakon talakawa, kuma zai dinga taimakon fakirai, miskinai, marayu. Amma in kaga kuɗin da ba a taimakon mutane da shi, to ka ji tsoron kuɗin, domin shi mai kuɗin ma bala'i ne kuɗin zai zama mishi.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
To duk wanda ya hana, wato man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun, duk wanda ya yi rowa to har kanshi ma zai hana, har kanshi wanda ya kyautata kuma shine ya zama mai samun babban rabo, wanda yake taimako da dukiyarsa. Allah ka ba mu ikon taimako da abin da Allah ya ba mu daidai gwargwado.
Amin. Amin.
To sai wannan sarki, sai Annabi Ibrahim ya zo. Da Annabi Ibrahim ya zo sai ya tambaye shi, sai ya ce masa wace ce wannan? Annabi Ibrahim kawai sai ya ce ‘yar uwata ce. To nan wai shine yake tunanin yana ganin shi Allah zai tambaye shi. Haba, ai billahi lazim ka shigo cikin taron nan wata yanzu aka ce miki ƙaryanki sau nawa kika taɓa yi papagen? In ana fafan nan ana haka da hannu. Haba, ai billahi azim la ilaha illa huwa. Wata har rufe ido fa take, ta kashe ido ɗaya kamar rake take sha, tana fafa kuma wallahi ƙarya take yi. Ita akwai wanda ta ɗauka ko akwai wanda kowane rana sai ta yi ƙarya biyu.